Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin nishaɗi, inda a yau muna tare da shahararre wanda za mu tattauna tare da shi. Wannan ba kowa ba ne illa wato Salim Muhammad, aka wato Officer kenan. In kuka biyo mu a cikin shirin sannu a hankali, za ku ji yadda tattaunawar tamu da shi zai kasance da kuma irin baiwan da Allah ya yi mishi na abubuwan da yake yi. Sunana Khadija Sa'ad, kasance tare da mu.
Too short.
To masu kallon mu, ga Salim Muhammad, ko kuma in ce Officer. Officer, ga ka ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum jama'a, ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya. Kamar yadda dai ta muku bayani, sunana Salim, watan wanda aka fi sani da Officer. Ni ɗan Kaduna ne, sannan kuma haifaffen Kaduna ne ni. Sannan har gobe kuma ina zaune a garin Kaduna.
Na'am. To ya kamata a gaya mana inda aka samo tarihin wannan AKA din da ake cewa Officer. Shin officer ne mai sa uniform ko kuwa dai officer sun maka ne ka ji kai ma kawai dai ana tare?
Eh to, gaskiya tarihin na da tsawo sosai. Kamar yadda kika so in faɗa masu tarihi, haka ne zan faɗa tarihi. Akwai wata rana lokacin da daɗewa, wasu shekaru ina ganin ya su kai 13 haka. Na zauna a Minna, a cikin barrack na Minna. To ina tunanin na kusan shekara guda a cikin barrack na Minna. To a lokacin har ga Allah ba wanda zai ce ni ba soja ba ne. To duk lokacin duk wani abokina da ya zo sai ya dinga kira na Officer. Duk lokacin abokina da ya zo sai ya dinga kira na Officer. To haka sunan ya bi ni har lokacin da na dawo garin Kaduna, sunan ma sai ya tafi da ni haka kawai.
Na'am. To ya kai ka tsinci kanka a cikin harkokin da ya shafi abubuwan nishaɗantarwa da ban dariya, barkwanci, waƙoƙi, wasan kwaikwayo, kusan ma in ce komai da komai ka haɗa.
Gaskiya ne. Kamar yadda kika sani dai, na farko dai harkar industry, har ga Allah na taso ina sha'awanta. A wasu shekaru da dama da na taso ina sha'awanta, sai ya kasance lokacin zan dai ɗan ana ɗan jan mu dai gidan wasa dai haka dai muna ɗan gani. Sai na ga kai, to me ya kamata mu yi? Tunda mu ma muna da interest ɗin abun a zuciya, to in shiga mana in yi joining. So da sai na shiga, muka ɗan fara joining, muka ɗan fara joining a hankali, a hankali, a hankali. Sai ina da wani abokai, watan ana ce mai Muftahu Lawal, tare da ɗayan shi Aminu Dausayi da kuma Mustapha M Sharif. Muna nan, muna nan, muna nan, sai suka ba mu shawarar to kawai abin da za a yi, me zai hana tunda Muftahu na waƙa, so mu dinga zuwa studio ana waƙa, sannan kuma zai san yadda zai yi duk yadda za a yi idan yallaɓai, watan Ali Nuhu kenan, in zai yi aiki sai ya dinga mana magana mu san ya za a yi. Sai na ce eh to kuma aka kawo wannan shawara fa ta yi. Sai ya ce to ba matsala. Suka yi magana da Ali Nuhu, sai ya kasance idan Ali Nuhu har ya ma Ali Nuhu magana, Ali Nuhu ya amince, idan Ali Nuhu zai yi aiki lokacin sai ya kira mu, za mu tafi da ni da Mustapha M Sharif da Nas, za mu je mu mai aiki mu dawo. Har abun yayi ƙarfi, sai ya kasance duk inda Ali Nuhu zai je sai tare da mu ukun nan. Duk inda Ali Nuhu zai je sai tare da mu ukun nan. To ana nan, ana nan, ana nan, muna tafiya a haka, sai abokina Muftahu sai ya ce a'a, to tunda shi mawaƙi ne, me zai sa ya koya min harkar waƙa ni ma in dinga yi, tunda kuma muna tare da shi. Sai na ce mai eh to gaskiya kai ma ka kawo shawara. Shi ya kama ni ya kai ni studio, ce ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza. To a hankali, a hankali dai har muka zo muka fara tafiya a haka.
Na'am, wato daga haka shine ka shiga harkar waƙa, wanda zuwa yanzu muna ganin bidiyoyinka waɗanda kake yi na waƙe-waƙe da sauransu, har ya kai ga ma kana yi na bidiyo.
Gaskiya ne.
Kuma sun fara shiga gari, mutane suna gani, sannan kuma har ila yau abin da ya shafi fina-finai na ma ba a baka a baya ba.
Sun fara fitowa, Gaskiya.
To idan muka dawo ɓangaren nishaɗi da barkwanci, a duk wanda yake garin Kaduna, idan aka ce ana neman namiji wanda zai iya rangada guda kamar mace, kana cikin na ɗaya da za a kira, idan ma ba kai ne ɗayan kankat ba.
Gaskiya.
Shin ya aka yi ka iya rangada guda? Kana ji mata na yi ne, ko kuwa a ina ne ka ji har ka koya?
Gaskiya wannan ma kin yi magana a kai. Ni ɗan drama ne sosai. Ina comedy, ina kuma sentimental. Kuma abin da ake tunani, duk wanda aka ce wannan actor ne, kana kuma tunanin za ka zama actor, ya kamata a ce ka iya komai.
Saboda wata rana za ta iya kasancewa a ce ka fito ɗan daudu. Wata rana za ta iya cewa a ce a'a, ka fito ka sa kayan barkwanci ka yi barkwanci. Wata rana kuma za a iya cewa a'a, ba a son ko ɗaya, sentimental ɗin ake so ka buga. Ko ba haka ba ne? To na ga haka kawai na ce to a misali ina rawa. To rawa dai na iya rawa. To me kuma yanzu abin da ake buƙata? To bara mu koma barkwanci. A sentimental dai na iya sentimental. Na ce to bara mu koma barkwanci. Muka koyi barkwanci shi ma muna nan, muna nan, muna nan, sai muga irin ana harkar daudu waye waye waye, ce kai wata rana ma misali za a iya neman a saka a wajen nan position ɗin nan kuma baka iya ba. Ya kenan? Sun ce to shi ma bara mu koya.
To yanzu na tabbata masu kallon mu da suke bin mu kuma suke saurara abin da kake faɗa. Yanzu wani zai iya yin tambaya, zai ce ina ma da a ce program ɗin nan live ne mu ce ya rangada mana guda. Saboda haka yanzu na ara bakin su, na ci musu albasa, ka rangada mana guda don mu tabbatar kai Salim Officer kai kake yi.
Gaskiya ne sosai. A to zan yi buɗa insha Allah ta za a ji.
Eh, to gaskiya irin wannan gudun da kake yi, don kwanakin nan na ji an ce a Kano ana yin hayan ƙawayen amarya, ana yin hayan abokan ango, ana yin hayan kayan aure. Shin za a iya hayan ka domin ka zo kawai ka rinka rangada guda?
Eh, an dai za a biya ni abin da na yi magana. Misali a za a biya ni, zan je mana. Ni ba zan je ba.
Ka san yanzu akwai dan matsalar da ake samu saboda yanzu ana zamani. Idan aka zo ana buki, mata da yawa ba su iya guda ba. Ni kaina yanzu idan zaka ce mun yi, ban ma san yadda ake yi ba. To kuma waɗanda suka iya suna ɗan kakkaucewa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu idan aka duba kuma amarya takan so ta ji lokaci zuwa lokaci ana ɗan Yawwa.
Ko kuma in ta fito ta ji an rangada mata guda.
To idan za mu iya cewa kenan idan an rasa dattijo wanda za ta rangada, ga Salim
A kira ni, gani nan za a neme ni. A neme ni ƙwarai kuwa.
Na'am, to idan muka dawo a ɓangaren wato abin da ya shafi harkan industry, muna iya cewa kai ka taba ko ina da ina kenan, kana yin komai. Za ka yi drama, za ka yi waƙa, za ka yi barkwanci.
Ina kuma cameraman.
Na'am, to akwai saura kenan. To ka ci gaba da faɗa mana akwai saura abubuwan da kake.
Ina waƙa, ina fitowa a waƙa, ina album ɗina na kaina, sannan ina cameraman, in ya kasa kama costume ma ina costume, ina continuity. Duka ba wanda ba na yi.
To me yasa ka yi tunanin cewa komai da komai kana so ka iya? Domin ga tarihin da ka ba da na fahimci kai mai sha'awan ko ina aka tabo a ji akwai ka.
Eh, to A dalili saboda abin in dai zaka zauna a gu ɗaya, to lallai fa sai wannan abin da ake nema ya zo tukuna za a neme ka.
Me yasa?
Amma in ya kasance ko ina ka taba, to in dai kana wajen zai iya kasancewa yau sai misali sai a ce an zo cameraman bai zo da wuri ba misali, sai a ce ah, to ai wani ya iya kyamara, zo ka ɗauka mu ci gaba da yi kafin ya zo. Kin ga duk tsiya za a biya ka.
Kuma an ceci lokaci.
kuma an Yawwa, kin ji magana. Yau sai ya kasance costume baya nan, ah, wani ya iya costume, to zo bismillah, zo ka fara kafin ainihin costume din ya zo. Kin ga an rage wasu time shi ma nan wajen. Haka continuity shi ma, a zo ka iya continuity, ayi wani ka ainihin continuity bai zo, zo ka ga abun nan shi ma nan. Kin ga duk abun nan ne an riga an dan samu, a maimakon a ce za mu daɗe ba mu fara aiki ba, to mun fara da wuri, sai dai costume din ya zo kawai ya ɗauka kawai ya ci gaba da abin da zai yi. Kin ga an rage mai aiki kenan.
Wannan gaskiya ne. To yanzu a wani shawara zaka ba matasa, kasancewa ana ta kuka babu ayyukan yi, babu mutum ya gama makaranta bai samu aiki ba, wani kuma ya bi karatun, ya bi karatun kan baya ganewa?
Gaskiya duk wanda ke ga bai samu aiki ba, domin Allah shi ya so. A dalilin da yasa na faɗa haka, na ce domin Allah duk wanda kika bai samu aiki ba shi ya zo. Ni ma na gama karatu da kawai takarduna, ya kamata misali in wani aiki ne a wani kamfani ko ofis ina yin shi haka. To amma ban tsaya da wannan ba, ko kuma in tsaya in ce lalle lalle sai ofis ko wani abu. Kamar yadda misali kika, bara mu dawo maganar mu ta ɗazu ta baya, kamar yadda kika ce tarihin ofisa. Ai lokacin da na dawo garin Kaduna, ana kira na ofisan, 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 da kaina sai na zauna ce to tunda ana kira na ofisan, me zai hana in zama na gaskiya? Ko ba haka ba?
Ka yi sha'awan aikin soja.
Yawwa, me zai hana in zama na gaskiya? Na ce na samu iyayena na shawara da suka ce da abin da kai ai namiji ne kai, inda mace ne shine za mu tsara mata abin da za ta yi, amma kai namiji ne, duk abin da ka tsara ma kanka in dai mai kyau ne, lafiya lau. Na ce to ba matsala. Na je na cike form na Air Force, an yi screening da ni, an yi komai da ni, Allah dai bai yi na samu ba. Na zo kuma na yi na Land Army, shi ma na yi cike form, na gama komai, Allah dai bai yi na samu ba. Still kuma na dawo na police, na zo na yi na police, shi ma na cike, na gama komai, an je an yi komai da ni, amma Allah bai yi na samu ba.
Sai na ga to tunda na yi hakan, bara in dawo, ba zan kuma zauna ba. Ko ba haka ba ne? Bara in dawo in gani me ya kamata kuma in ce zan yi wanda zan dinga taimakon kaina da shi kafin wani abun ya zo. Ko ba haka ba ne? Dan sai kana wani abun tukunna za a gani har a ɗauko ka a ce za a kai ka wani matsayin. Amma misali da jikina ya mutu da na yi wannan abubuwan, da har yanzu bana komai. To shi sa na ce miki duk wanda kika ga bai sana'a a yanzu, wallahi shi ya so. Akwai sana'o'i kala kala, akwai su kala kala, akwai ɗinki, akwai menene, saƙa, waye, duk gasu nan kala kala. In har za ka yi ɗin, wallahi za ka yi. Ba lallai wai sai ka dogara da aikin ofis, a'a, ina neman matsayi sai na je waje kaza, ko kuma a'a, na ga wani fa na tuƙa mota, a'a, ni ma sai na kai matsayin shi. A'a, ba haka ba ne. Kila a wannan aikin da kake ɗan ƙarami, haka Allah zai ɗaga ka ka kafi wannan ma. Ko ba haka ba ne? To wani zubin mu matasa, wani zubin mu ke cutar kanmu da kanmu, amma akwai ayyuka da dama wanda wallahi inda za mu sauke girman kai za mu yi su. In ji dalili.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ji wato yadda tattaunawa namu yake kasancewa tare da bakon namu a yau, wato Salim Muhammad aka Officer, kuma kun ji bayanai daga bakin shi, ga buɗa kuma ya riga ya rangada muku. Da fatan bisa da muka ƙara gayyatan ka za ka kasance tare da mu cikin shirin nishaɗin mu.
Gaskiya ne, babu komai, muna nan tare 100%. Kuma duk lokacin da aka gayyace ni ina na'am, ina kuma maraba da zuwa insha Allah.
To wani kira za ka yi ga masoyanka dangane da wannan tasha tamu ta Buza TV?
A ba abin da zan iya cewa sai dai Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare da su, ko ba haka ba ne? Sannan kuma idan an ga mun yi kuskure akan abubuwan da muke yi, dan Allah a kira mu a gaya mana, a sanar mana, ba wai a dinga zagi ko wani abaici ko wani abu. A'a, dan adam ajizi ne, ko ba haka ba ne? Kuma mutum tara yake bai cika goma ba. Misali zan iya yin wani abu wanda tunanina na burge, amma wani ko in ya gani sai ya ga ai na yi ɓatanci a waje kaza. To bai kamata shi ma ya ɓata ni ba. Ya kamata dan Allah ya kira mu a lambobin wayar mu. In ya kira mu a lambobin wayar mu sai ya gaya mana, a'a, waje kaza mun yi kaza, mun yi kaza. Masu ansan gyara ne mu ko da yaushe.
Eh to kafin in sake ka, ya kamata ka rangada ma tashan Buza TV waƙa, tunda kai mawaƙi ne kuma ƙwararre ne.
Gaskiya ne, to kin kawo magana, amma kuma ya kamata a ce rangaɗa mata waƙa a cikin studio in kawo a sa shine zai fi, ina tunanin koko.
To shikenan, an kai mata alƙawari, tana nan tana jira, kuma masu kallon mu za su bibiya domin su ji waƙar da kai mata.
Yauwa, ina tunanin za a mun zuwa na za a saurare ni na musamman in rangaɗa mata waƙa in kawo a dinga sawa, in ya so sai ya zama kawai ki ɗin tashar.
To shikenan, za a haɗa mana tare da gudan.
Yauwa, ba matsala.
To godiya muke yi, mun gode ƙwarai da gaske da ka kasance tare da mu.
Na gode sosai. Na gode. Okay.
To ka yi batun a idan an ji kuskure a kira ku a kuma faɗa muku ga kuskure, za ku karɓa kuskure, amma mutane da yawa suna ƙorafi yanda za a yi a same ku direct idan mutum ya yi wani abu ko zai yi text. Ban sani ba ko akwai wani namban waya da kuke da shi wanda za a ba da in mutum ya ga wani abu na shawara ya kira ko ya aika da sako.
Eh to, akwai namban waya. A namban wayan shine 090 35 55 54 24. Insha Allahu in aka neme mu ta nan za a same mu in Allah ya yarda. Ko text ne a turo mana, ba lalle wai sai ma an kira mu din ba. Ko text ne in ana turo mana za mu dinga gani kuma za mu yi replying insha Allahu.
To Allah ya yarda.
Amin ya Allah. Na gode sosai.
To masu kallon mu, kun ji tattaunawa namu da bakon namu a yau, wato Salim Muhammad Officer. Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na nishaɗinmu, wanda ni Khadija Sa'ad na gabatar, nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Kasance lafiya, kuma kar ku manta da subscribing din channel ɗinmu na Boza TV da kuma comment, sharing din videos ɗinmu har ma da